Kin san mun je Abuja ne ranar Monday da safe, sai muka bi train ɗin safe akan za mu dawo ranar Tuesday da yamma haka, ko irin maybe train ɗin ƙarfe 2. To kin ga Monday night suka yi attacking train ai. Har nake ce ma sister na, Allah ya sa ba mu da rabon wahala. Kin ga train ɗin da muka sauka ɗazun nan, wai yanzu gashi na an yi attacking, an kashe mutane. Sai ta ce idan Allah bai sa kwananka ya ƙare ba, ai ba inda za a yi ka mutu. Shikenan, ga miki gari sai ya waye, muka ce to mu bari mu tafi a mota, tunda jiya sun yi attacking train, yau kam za su yi tunanin akwai security ai. Mu tafi a mota. Kin ga maybe sai gobe ko jibi sannan za su yi attacking hanya, tunda dai yau sun yi na train, za su yi tunanin za a sa security everywhere. Shi ne fa muka fito muka hau mota. Tunda muka fito muka hau mota dai, sai ina jin jikina kaman ba daɗi, sai nake ce ma sister na, kai, kamar wani abu zai same mu. Sai ta ce ba abin da zai same mu, an dai riga an tsorata ki ne saboda attack ɗin ranar Monday ɗin nan. Sai na ce mata to shikenan, Allah kai mu lafiya. Da muka zo park sai na canja 1000 naira na into 50 50 naira, 100 100 naira haka. Sai almajiran nan suna ta Allah kiyaye, Allah kare, Allah tsare ɗin nan, sai ina ta ba su, suna ta mana addu'a. Sai ta ce min lallai kin tsorata, har da sadaka haka, sai ba mun sadaka kike, sai ka ce wanda aka tabbatar miki wani abu zai faru. Sai na ce mata shi Allah in kana neman abu a wurin shi ai yana son ka haɗa da sadaka. Na gama rarraba musu 1000 naira nan ta, sai rage sauran 50 naira a hannuna. Sai na ce ita wannan 50 naira Allah bai kawo mai karɓanta ba. Sai ta ce min sai ki mai da abinki jaka, Allah ya baki ladan niyya. Sai na ce mata to ai shikenan, sai na sa a jaka. Muka taho, wallahi ko awa ɗaya cikakkiya ba mu yi ba da tahowa. Muna tafiya, muna tafiya, sai gyangyaɗi ya kama ni kaɗan. Ga miki sai na ɗan rufe ido. Buɗe idon da zan yi kawai sai muka gansu inda kika san an koro shanu, kamar irin ranar Idi an fito za a tafi masallaci. Wallahi ba kya ganin daga inda suka faru. Mutane sun taho in hundreds of numbers. Allah, the least number da zaki ba su shine 300 people. Yara ne ƙanana, yaran Fulani, sun rataye magazine ɗin bindigoginsu a wuya, suna ta harbi sama everywhere. In gaya miki, da muka gansu, mota biyun da ke gabanmu sai suka yi karo da juna. In the process of tsayawa da tsoro haka, sai suka yi karo da juna, sai suka fito da mutanen cikin mota, sai suka harba guda ɗaya. Sai mu motar mu sai muka juya. As muna juyawa, da suka ga za mu gudu, sai attention ɗin su ya dawo kanmu, sai suka fara harbin motar mu. Har driver muke cewa sun fasa mana taya. Sai kuma da ya gaba sai ce ba taya ba ne. Sai muka juya mota muna gudu da mota. To titi is a one way titi, masu zuwa na zuwa, masu komawa na komawa. So kin ga dole zai zama ya takure mana. At a point sai muka rasa inda za mu bi mu fita da mota. Sai muka, saboda mun kusa yin ma accident, mun kusa bugawa da wata babbar mota, saboda ita tana tahowa, mu kuma mun biyo hanyar kuma muna dawowa. Muka dai dinga samu wanda suke tafiya hannu cewa su juya, su juya, su juya, su juya, bandit sun tare hanya. Muka samu dai da muka dan fito daga inda suke da mota, suna ta bin mu da bike saka suna harbi. Muka samu muka dan fito daga inda suke, sai suna bin mu a mashin din, wanda wasu suna tahowa kafa. Sai muka sauka muka aje motar mu, sai muka yanka daji. Sai driver ya ce mana in mun yi gudu mun yanka ta cikin nan, za mu fito can gaban titi inda muka baro baya. Shine fa muka dinga gudun nan, muka yi gudu, muka yi gudu har muka zagaya. Da muka zagaya sai wasu suka ce mana idan har muka tsaya a nan wurin muka wuce 10 minutes, to za su zo nan wurin su same mu, saboda dama haka suke, in sun koro mutane daga baya sai su zo, sai su biyo ta nan wurin, sai kuma su kwashi 'yan nan wurin, sai kuma su koma dajin da suka fito. Ai is a known abu, ba ma wai sabon abu ba ne, kullum sun saba haka suke yi. Sai ce yanzu za su zo nan, sai ce nan da minti 10 mu ma kun ga guduwa za mu. Sai suka gudu suka bar mu fa. In gaya miki, mun ga checkpoint ɗin sojoji, da muka ce kidnappers, su ɗin ma sai suka gudu. Allah ka rufa mana asiri. Wallahi Najeriya ko shugabannin Najeriya dai, Allah ya isa ne tsakaninmu da su. Idan kin ga large number da kidnappers ɗin suka fito, wallahi ƙarya ne ba a ce ba a san daga inda suka fito ba, ko a ce ba a ga sanda suka fito ba, ko a ce ba a san inda suka koma ba. Wallahi mun yi gudu ya fi na 20 minutes. Mun gudu da mota, mun zo mun sauka, mun zagaya ɗin ta baya. Wallahi mun yi tafiya ya fi na 20 minutes, amma ko da muka dawo mutane sun hau saman motocin suna kallon su ta sama, ana cewa ga su can, ga su can, barayi sun saci mutane, sun saci mutane. Muna hango su wallahi after 20 minutes of running mun dawo, saboda yawan numbers su, sun yi nisa sosai, amma kina hango su suna ta harbi a sama.
Shine fa muka kamo hanya, sai kuma mun yi waya dan lokacin da suka tare mu, kafin mu gama reversing mota na kira mijina, na ce mishi ga kidnappers sun tare mu. Sai yake ce mun karan harbin su nake ji haka. Nace suna ta harbin motar mu ne. Sai ce kar ku tsaya, kar ku tsaya, sai dai idan sun fasa muku taya ya zama dole. Sai nake ce ma driver, mijina ya ce kar mu tsaya, kar mu tsaya, mu juya mu tafi. Gaya miki, sai ya juya. Kuma driver din dama shi ma ya gaya ma kanshi cewa in dai kidnappers za su kashe shi, sai dai idan su kashe shi yana gudu, amma ba su kashe shi as a captive ba. Ya ce throughout last month haka suka dinga kama musu direbobi. Ya ce sun kama direba biyar kenan daga farkon March nan zuwa ƙarshe, zuwa jiya din da suka tare mu kenan. Ya ce drivers biyar suka kama kenan. Ya ce shi ya rantse da Allah ba wanda zai kama shi da rai, sai dai idan aka kashe shi yana guduwa. Shine fa ya juya motar ne yake ta gudu, suna harbin mota. Muka samu muka gudu ɗin nan. To ki gaya mun, an san daga inda suke fitowa, an san inda suke komawa wai, amma yet kaga checkpoint din sojoji, ka ce musu ku taimake mu kidnappers, ku taimake mu kidnappers, kafin ku gama faɗa musu sun cika Hilux ɗinsu sun gudu fa. Allah dai ya rufa mana asiri. Shine sai aka zo, to da yake na kunna Find My iPhone a waya na, kanina da abokanan shi suna ta tracking, suna sharing location din mu a Twitter cewa da Allah nearest security su kawo mana rescue. Shine fa sai ga motar sojoji nan sun zo guda uku suna bin mu a baya. Bayan mun riga mun yi summoning courage mun dawo titi kenan, mun ɗauka motar ma mun fara tafiya, sai ga sunan sun zo suna bin mu a baya. Sai suka tambaye mu, "Is there any problem?" Muka ce musu a wai they will escort us sai mun kai Kaduna. To sun rako mu har Command Junction na Kaduna nan. Sannan muka zo, da muka zo Command Junction sai muka iske yan gidanmu suna jiran mu a nan wurin, sai suka ɗauke mu daga nan muka je asibiti.